Uwana 'yan jihar Zamfara, 'yan Najeriya, muna gaisuwa gare ku da fatar alheri. Mun kira wannan taro ne domin irin abin da yake gudana a cikin jihar mu a waɗannan kwanuka na yadda ainihin zage-zage, cece kuce yake tsananta, wanda wannan kawai ya biyo bayan kiran da muka yi ma gwamnati, kira na gaskiya na tsakani da Allah, cewa harkar tsaro to ta tashi tsaye, ta falka bacci, domin mutane suna ta halaka, amma sai shagali a gaban shugabanni. Kamar yadda kuka sani, mai daraja gwamna ana ainihin jajen abin da ke faruwa yana Nijar wajen kallon kokuwa. To wannan abu shi ya jawo gwamnati ta haukace tana ta zage-zage. To muna so mu gaya ma 'yan jiha da 'yan Najeriya cewa jam'iyyar mu ta PDP ko alama ba ta nuhin ta kawo abun da zai zafafa a ainihin wato sha'ani a cikin wannan jiha tamu. Domin mun hankure mu abubuwa da dama wanda ya isa karantar da mutane haka. Wannan gwamnati in kuka diba akwai abun kunya a cikin yadda al'amarinta ka gudana. Gwamnatin da ya zancewa opposition ya haihe ta, PDP ta hito, alhali da gwamnatin APC ce. Kotu ta bata mulki, ba zaɓenta an kai ba, amma a ce bata san ta girmama doka ba ko ƙwayar zarra. Kamar yadda kuka sani, ya fi so uku gwamnati na tura 'yan ta'adda su je su lalata muna ofis na PDP. Muna da manya masu hankali cewa ba za mu bi su a cikin ta'addanci ba, jihar mu ta rikita. Saboda haka sai muka yanke shawara muka je kotu. Kotu don ka a ci gaba da samun tashi hankali ta ba da oda cewa kowa ya tsaya matsayin shi. Amma wannan bai hana suka sake tura 'yan ta'adda suka je suka lalata ofis ɗin, kamar yadda kowa ka gani yanzu haka yana nan ba a gyara ba. Kuma radda za mu yi congress, abinda doka ta ƙasa ta ba da dama a yi, an nema INEC ta ba da dama a yi, jam'iyya ta ba da dama a yi, aka zo za a yi shi, suka turo 'yan ta'adda suka lalata wurin da za a yi, suka lalata abubuwa da dama, aka sa wuta ga wurin. Bai sa muka mai da martani ba. Har yanzu mun zura ido gaban jami'an tsaro aka yi mu ga me za a yi. Mun kuma ba da dukkan rahoton da muke iya badawa. Ku shaida ne ku 'yan jarida, domin kuma yanzu saboda mi duk wanda ya zan zai yi aikin shi na jarida wanda aka sani, ma'ana ya tsaya ya ba da ingantaccen labari ya kuma daidaita shi, to su abokin gaba su ne, saboda dole abin da ba su so zai hito. Don haka ɗaya daga cikinku bai daɗe da shan kaihin wannan ba, inda aka aika ainihin wato a ofishin a wata jarida aka yi masu ɓarna. Wannan kowa ya san gidan jarida ya tabbatar da wannan da hannun gwamnati. To irin wannan abubuwa da ba su da kyau game da wannan gwamnati, in muka dawo domin sun ta cece ku ce na magana kuɗi, to aka dawo magana kuɗi, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan gwamnati to ban san yadda zan ce ba, don me ba ka ce ma shugabancinka ƙarara ɓarawo? To amma dai rashin gaskiya da a ciki to ba ya misaltuwa. Domin zan ba ku misalai kashi-kashi. Ba mu taɓa ganin gwamnatin da bata san kimantawa ta daraja bajet ta yi aiki da ita ba kamar wannan gwamnati. In kana maganar misappropriation, don ka zo Zamfara ka zo gida ne. Don haka waɗannan abubuwa da muke faɗa ba muna faɗa ɗaya ba ne, muna tare da hujjoji da mun shirya mu gabatar da su. Bayan wannan, ina sake ninitawa, ina ƙalubalantar masu surutu da yawun gwamnatin su saurari abin da muke faɗa. In za su mai da ansa, su mai da ansa ga abubuwan da muke faɗa, cewa babu wani aiki katamamme Wanda wannan gwamnati ta gudanar ta kammala shi har ta buɗa shi ya zuwa yanzu. Ba mu san aikin da take ba. Wannan abu sananne ne. Bayan haka, har wa yau zan tunatar da 'yan uwa dangane da maganganun da mai daraja gwamna da yana kamfen yana kumfan baki, yana cewa wani gwamna yana ansa biliyan 1, ma'ana wai kuɗin tsaro. Yana ganin cewa in ya riƙa waɗannan kuɗi sun isa ya raya ilimi, ya ba da shi kyauta, ya raya ɓangaren lahiya, a ba da magani kyauta, a yi me har yana kakkasa wannan dubu miliyan 200, wannan miliyan 200. Gaya yau ilimi ɗan Zamfara sai dai ya dahe kai ta kuka, ko hilin magana bai gani ba. Yaranmu an ruhe su, ba su karatu, ba lokaci. Haka sha'anin kula da lafiya. To idan aka zo ana dibin waɗannan abubuwa, za a tabbatar da cewa ci baya muka samu. Maganar da yake ta security board, shi kan shi yana an san miliyan 600 duk wata. To shi ko ina yaka kai su? Domin dai mu ba mu gani ba, ko ga harkar tsaron ba mu gani ba, sai ko in cikin asiri aka yi shi, can cikin duhu ya ƙare cikin duhu. Idan aka duba ga ainihin wato a kason kuɗi na kula da aiki na ofis da aka ba gwamnati, ofishin mai daraja gwamna duk wata yana an san miliyan 350. Ainihin ofishin mataimakin shi na musamman yana an san miliyan 30. Gidan gwamnati miliyan 30. Mai daraja mataimakin gwamna ga tsari na ainihin wato doka ta kasafin kuɗi, shi ko an ware mai miliyan 30. Sannan a kakakin majalisa miliyan 3.5 duk wata, mataimakin shi miliyan 3, 'yan majalisa masu ainihin wato wani aiki na musamman suke shugabantar wasu ɓangarora suna da miliyan 2.5, sannan sauran 'yan majalisa suna da miliyan 2. To mai daraja gwamna zai ce muna game da wannan? Za mu karanto abunda ainihin ya ansa kashi-kashi har ya zuwa wannan lokaci yanzu. Wannan lissafi da muka yi na miliyan 600, miliyan 350, miliyan 30, miliyan 30, idan muka haɗa shi daga sadda wannan gwamnati ta anshi mulki a 2019 zuwa ƙarshen shekarar, ya ba mu biliyan 7 da miliyan 70. Su ya ansa shekarar farko. Shekara ta biyu, in ka haɗa waɗannan kuɗaɗe wata 12, ya ba da biliyan 24 da miliyan 240. Haka shekara ta uku, wanda idan ka tattara wannan dukansu, to za a baka cewa mai daraja gwamna zuwa yanzu ya anshi biliyan 31. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biliyan 31 da miliyan 310. Akwai tashin hankali, akwai tashin hankali. To wannan shine abin da ofishin mai daraja gwamna ya ansa. Ya tabka laihuka waɗanda sun isa a tsige shi, ko muna kira ga 'yan majalisa cewa lalle su kira mai daraja gwamna a bincike shi ga waɗannan abubuwa. Za mu gabatar da sauran ainihin badakala ta kuɗaɗe da ke gudana a cikin jiha a hankali, kuma da zaran majalisa sun dawo daga hutunsu, to za mu gabatar da takardu ainihin ga majalisa na koke dangane da wannan al'amari cewa lalle a binciki ofishin mai daraja gwamna. Suke yi suna ƙoƙarin su danganta sata abin mutane ga waɗanda ya zan suna gaya musu cewa a gyara. To wannan mu za mu iya gaya ma 'yan Zamfara waɗanda ɓarayin dukiyar jihar Zamfara. Kuma mu ba ƙarya za mu yi ba, wanda za mu wa ƙage. Za mu ainihin ba da sunan mutum, za mu ba da ainihin wato abin da ya raruma, za mu faɗi ƙaddarorin da ya a'aje inda suke, za mu faɗi har Kuɗaɗen da suka ɓoye wasu bankuna, muna da su ga hannunmu barkatai, shirye muke mu yi abun da Bahaushe ka ce ma fasa ƙwai. Da yake sun zargi mai daraja gwamna, mu namu ba mu kawo ga mataimakin gwamna, afwan, mu namu ba mu kawo shi nan, za mu yi treating namu separately. Irin zarge-zargen da suka yi muna, za mu yi treating ɗinsu daban-daban. Domin me? Abubuwa ne waɗanda suke tsintsa na jahilci. Idan kuka diba, za ku tabbatar da jahilci ke gudanar da al'amarin.
Shi mataimakin gwamna, akwai abin da ke
Ansa. Ainihin yana ansar miliyan 30, wato as cash allocation nashi. Mun san albashin shi, ya ce ya sadaukar da shi ga talakawa. To wannan shi ma tun da ya hau wannan kujera, shi ma ya tsara, ya yi kwamiti na yadda ake gudanar da waɗannan kuɗaɗe. Ma'ana ba juya su ya kai ya tafi da su gida nai ko matara kama da shi ba. Kula da ofis ɗin ma, ashe kuna iya fahimta in ya sarrafa kuɗaɗen ga waɗannan, to kula da ofis na deputy gwamna yana yi da abun da Allah ya hore mai. To waɗannan kuɗaɗe da yake ansa 30, shekarar farko ya anshi miliyan 190, ta biyu ya anshi miliyan 315, bana da yake sun dakatar da wannan tsawon wata 7 ya anshi miliyan 90 kawai. Duka abin da ya ansa miliyan 595, saɓanin abin da ainihin wato ɗan baran da yake faɗa na cewa ya anshi fiye da miliyan 700 da wani abu. Wannan cikin shekara 2 da fiye da rabi. Ai daga bakin June ne 2019 today. Wannan mataimakin gwamna, waɗannan kuɗaɗe muna da shaida, 'yan jiha suna da shaida cewa waɗannan miliyan 30 ba ga ofis yake sarrafa su ba, shi ke gudanar da ofis da abin shi. An ɗauki nauyin mutum 300 cikin wannan mudda da suka yi karatu, zaka suna nan da ransu da yawansu insha Allahu, ko wani ya mutu da yawa suna nan. Akwai mutum 200 da aka ɗauki nauyinsu su yi karatu a kwalejin horaswa ta ilimi da ke Maru. Akwai mutum 100 da aka ɗauki nauyin su yi karatu a kwalejin horar da kimiyya ta lahiya a Tsafe. Akwai mutum 24 da aka ɗauki nauyinsu su yi karatu a wata sakandare Kaduna. Akwai waɗanda ɗaliban Annahda University da Maryam Abacha da ke Nijar da wasu universities da ke Sudan da Ghana, duk muna da records da sunayensu da abin da an ka ba su. Kuma in ana so, 'yan jiha ne, za a iya jin muryoyinsu. Ya yi amfani da wannan gaba da gudunmuwa ta tallafin Ramadana ga 'yan fati waɗanda suka amfana sun sani. Ya ba da gudunmuwa ga taimaka ma mutane ta wajen kula da lafiya. Mutane masu buƙata zuwa asibitoci irin Kano, Sokoto, Kaduna, da yawa sun samu irin wannan tallafi. Akwai waɗanda suka yi ta neman taimako akan matsalar aure, an ba su da dama. Farkon al'amari lokacin marigayi Ibrahim Mallaha yana ba da 500,000 daga cikin waɗannan kuɗaɗe ga fati. Lokacin da a bayan rasuwar shi da aka samu canji da daraja gwamna ya yi alkawali na wasu kuɗaɗe da zai riƙa ba fati, don haka ya ga cewa babu buƙatar ci gaba da ba da wannan. Ya ba da taimako na ainihin wato kayan sallah ta azumi da ta layya daga cikin waɗannan kuɗaɗe. Akwai taimakon da ya ba mata wanda kowa ya san da shi na naira 5,000 5,000, wanda mace akalla ta kai 5,000 wadda suka amfana da wannan. Ya ba da taimako ga masallatai suna nan na Jum'a, sun san taimakon da aka ba su, da kuma makabartu. Ya shi ya ɗauki nauyin abubuwan da ake buƙata kamin a samu transformer wadda ka ba garin Gusau wuta ta iso. Shi ya kashe kuɗi har ta iso daga wannan. Ya taimaki matasa da ainihin a taimako na aka ba su horarwa akan kanikanci. Sannan ya ba da ainihin wato laptop computer guda 20 ga kwalejin kimiyya ta addini da ke nan garin Gusau. Albashin shiko ya sadaukar da shi ne ana ceto waɗanda bashi ya kai su gidan yari. Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi da a cash allocation da albashin mai daraja mataimakin gwamna na wannan jiha ta Zamfara kenan.
Muna tabbata ma al'umma cewa wannan hauragiya da ainihin tsokane-tsokane da suke yi ba za su karkatar da jam'iyyar PDP ba ga tabar ainihin wato abin da ta samu gaba na manufofinta. Insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da ku sai mun ceci wannan jiha da ikon Allah. Assalamu alaikum.
Farfesa, zaɓen shekara ta 2023 yana karatowa. Me kake hango mu jam'iyyar PDP a zaɓen?
Ai, bi iznillahi ta'ala, ga waɗanda ya zamo cewa sun san alƙalumma na siyasa, domin dare da yini Allah ya ba da ilimin shi. Shi yasa wasu za su iya ce yini yana da awa 24, yana da awa 12, dare yana da 12 ko kuma makusanci ga haka. To kowane abu akwai ilimin shi ga waɗanda suka san alƙalumma na siyasa. To bi iznillahi ta'ala, Zamfara, arewa maso yamma, Najeriya gaba ɗaya, bi iznillahi ta'ala PDP ce. Insha Allah.
Na ji a gabatar da kai na turanci kana zargin mai daraja gwamna kan cewa shi ke tafi da kwangiloli ta jihar nan. Kuna da hujja a ƙasa?
Ƙwarai ku, ina da hujja ko muna da hujja cikakki. Domin ga al'ada, abinda an ka sani, zan baku misali da wuri biyu kacal. Nan UB, Universal Basic Education, ya zama al'ada kowace gwamnati in ta zo za ta ba da kwangiloli ga 'yan jiha, 'yan siyasa na ayyukan da wannan hukuma ke gudanarwa. Yanzu wa ɗan kwangilat sai a yi list, sai a ce mai daraja gwamna ya ce a kira su a ba su 50,000 50,000, 100,000 100, su yi hankuri.
Wa kai kwangila?
Ah, yara ne.
Akwai shaidu?
Riƙaƙƙu. Ni a zamana a hukumar zakka da waƙafi shekara 20 da aka yi wannan hukuma, ba a kawo mata ko ƙwarar gero ko ƙyalle, ita ka kawo abunta. Amma ina tabbata muku zaman da muka yi wurin nan as board members da zamana as executive chairman, to har muka bar wurin nan ƙwayar gero ba mu kawo ba, ƙyalle ba mu kawo ba. Sannan zan iya faɗa muku wasu nan gaba, in an ka kira su, in dai Allah suka tsoro, su sun san gwamna ya kawo a tanhin ne, sun san wanda ya kawo haci, sun san duk kuma yara ne. Don haka
Prof, ɓannar da aka yi wa ofishin PDP kun ce kun zura ido, idan har ba su ɗauki mataki ba, ko akwai wani matakin da za ku ɗauka?
Ai matakin da muke ɗauka shine na doka, kuma mun ɗauke shi kuma za mu ci gaba da ɗauka shi insha Allah.